Narka muke ya adali, soyayya ce. Ƙaunar ka muke ya adali, ya manzan Allah kula da ni. Ya Rasulallahi, Rasulallahi. Tuba muke kacece mu ya sarki lillahi, zamanin nan ya lalace da yawa wallahi. Mugun aiki gashi har da rijalillahi, nafsu gashi fatayya ba a zukatan nasi ilahi. Zan Allah. Tawassali muke da kai annabi, ko menene za mu yi, shi yasa rayuwar mu ta daidaita, babu gyaran da za a yi. Da kai muke takama ko da muna cikin wani yanayi, muna da tabbacin da mun kira ka amsawa kawai za ka yi. Ka amsa ya adali. Masoyina abun koyi na, kai ne tsani, kai ne haske abun nufin kowane zamani. Kwafin hasken ka ne a jikin kyallin zinari, shi yasa ya yi daraja, darajar da ba inkari. Rasulullahi. Soyayyar ka ce ke samu kuka, eh wallahi, wata rana kuma sai ta samu dariya billahi. Makiyanka ne suka ce da kai aminin layi, amintaccen Ubangiji, kai ne nurin layi, kai ne. Eh, abin neman ma zahiri kai ne wallahi, abin neman ma badini kai ne billahi. Idan ka so maganka a zahiri wallahi, yanzu yanzu ne kawai wani aikin sai lillahi. Rasulillah ka kula da ni, ka taimaka mana, ka agaje mu aminin lahi, ka amince mi koyi da kai nurin lahi. Ka kiyaye mu saba maka ya Abdullahi, tunda kai ne yanke hukunci yau matubulan sara'i. Ya fi ya adili. Ƙaunar ka muke, tsoron saba maka muke wallahi, idan ka so Ubangiji ma ya so billahi. Wanda yake son ka a wajen mu shine ma malami, duk wanda yake kin ka a wajen mu shine kawai jahiliya. Rasulullah. Domin Shehu Tijjani a karɓi wannan yabanya adali, ina tawassali da aikin Barhama gausin zamani. Domin Shehu Musaddad roƙona kawai a kula da ni, saboda Shehu Harisu mai haske a wannan zamani. Zan Allah